Ta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da ɗauke daga cikin shirin mu, watan ga wuri ga waina. Ta, muna ɗauke da babban bakon mu da yake cikin wannan zaure, za ku saurari abin da ya shigo da shi. Ta, babban bako, ka tsinci kanka a cikin wani hali na kana so ka shiga sabgar fim, ka shiga damuwa, abubuwa iri-iri wanda an ce yanzu a haka halin da ake ciki kun samu matsaloli da kai da 'yan uwanka. Wai shin abin haka yake ne, ko kuma shafi faɗi ne na mutane, ko kuma dai zance ne na mutane da ake cewa ka samu matsala, kai ka nuna za ka iya barin 'yan uwanka akan sabgar fim? To wai shin abin haka ne ko zance ne na mutane? Ka gaya wa masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Saifullahi, wanda aka fi sani da Sikon. To, abin da ya sa ko kuma in ce ya rinjaye hankalina akan shiga masana'antar Kannywood ba wani abu ba ne.
To menene?
Illa abubuwan da suke yi a gaskiya yana burge ni. Yana burge ni iya matuƙa. Ba tun yau ba ina son shiga wannan harkar. Gaskiya kuma mutane da suke cewa na ɗan samu matsala da 'yan uwana, kusan haka ne. Amma ba wani matsala ce wadda za ta tada hankalin mutane sosai ko hankalina sosai. Saboda shawara ce, duk abin da za ka yi ka san a rayuwa ka nemi shawarar na sama da kai.
Gaskiya ne wannan.
To, su ma kuma abin da suke tambaya ta, me yake burge ni ko yake jan ra'ayina akan wannan masana'anta.
To yanzu tambayar da nake so ma, me ya burge ka, me ya baka sha'awa, me ya dalilin da ya sa kake so ka shigo sabgar fim ɗin nan ma gaba ɗaya? Shine nake so ka ƙara gaya wa masu kallo, ka wayar musu da wannan bayanin da yake fitowa daga bakinka.
To, abin da yake burge ni yake kuma sa ni nishaɗi, gaskiya in na zauna ina kallon fim, ina jin wani daɗi a cikin raina.
Watan fim ɗin Hausa.
Yawwa, ina jin daɗi a cikin raina matuƙa yadda ba ka tunani. Saboda in na ga jarumi ya fito yana yin wasu abubuwa, sai in ji tamkar ni nake yi.
Wata yana baka sha'awa.
Yana ban sha'awa. Mutum ya mai da hankali yana acting yadda nake jin daɗi ma gaskiya baya misaltuwa. Shi yasa na sa ɗan ba da ɗamarar ni ma sai na shiga wannan harka. To ka ji dalili. Ba wani abu ba ne, gaskiya harkar fim tana burge ni.
Harkar fim tana burge ka.
Gaskiya tana burge ni.
To yanzu 'yan uwanka sun yarje ko ba su yarje ba? A yaya kuke da su?
Eh to, 'yan uwana sun yadda wasu daga ciki, wasu kuma ba su yadda ba. Amma kuma ka san ita duk abin da za ka yi, ana son ka ga hanyar da ta fi ma cancanta a rayuwa. Kuma hanyar hurumin da na shiga ni wanda nake son wannan harkar, na ga ba wani abu ba ne da ya kauce hanyar ta musulunci. Ba wani abu ba ne illa hanyar neman shi ma abinci ce da faɗakarwa. Kuma akwai iyayenmu, akwai yayyenmu, akwai ƙannenmu duk a cikin wannan harkar. Kuma muna gani. To don haka ni shi yasa ban wani damu ba da wasu 'yan ƙananun wasu daga ciki da ba sa son harkar nan, wasu kuma 100% sun bani haɗin kai. Sun san faɗakarwa ce da ilmantarwa da tunatarwa.
To, wani abu guda ɗaya, yanzu kai baka fuskantar cewa idan yanzu 'yan uwanka ba su yadda ba, kana ganin za ka samu daidai a cikin tafiyarka, za ka fuskanci alkhairi a cikin wannan tafiyar fim da kake so ka shiga yanzu?
To, Allah ya gani ai, ni ƙudurina mai kyau ne, kuma wasu 'yan uwan nawa sun san abin da zan yi mai kyau ne. Wasu kuma wanda ba su fahimta ba, ina roƙon Allah ya fahimtar da su. Amma kuma na san ma za su fahimce ni, domin ni dai na ɗau ƙudurin shiga wannan masana'anta.
Kuma in Allah ya yarda ba wani matsala a tattare da ni.
To masoya masu kallon mu, kun ji dai daga bakin Saifullahi ko? Yawwa, sabon jarumi wanda ake ta gwagwarmaya da shi a tsawon 'yan kwanaki 7 da aka fara rikici, wanda shi ya bijire ya matsa ya ce shi zai iya samun matsala da 'yan uwansa ma. To kun ji da bakinsa ma, ashe da gaske ne ma ya samu matsala da 'yan uwansa. To yanzu nan gaba ba da takaitaccen daɗewa ban Allah ya da zuwa nan da mako mai zuwa za mu saurari ta kalmar bakinsa, za mu ji kuma meye ya je ya dawo, za mu zo mu sanar da ku. Masoya, muna muku fatan alkhairi. Masha Allah, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar mai suna Kilina Hausa TV domin kallon shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan mun ɗoro muku. Fatan alkhairi masoya, muna godiya.
Ga wuri ga waina, sansanin manazarta a Kilina Hausa TV, kar a bar ku a baya. Hira ce ta gudana, zo ka tallata kanka, kuma ka baje hajar abin da ke ruhinka. Tambaya da su'ali muna da girman fili, zo ka tallata hajar abin da ke ruhinka. Ga wuri ga waina, filin mazanmu da mata, fili da masu fahimta gami da masu nazarta. Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, masu sauraron mu a kowane lokaci. To yanzu mun shigo muku da sabuwar bayanai ne akan abubuwan da yake faruwa yau da gobe game da al'umma na rayuwa gabaki ɗaya da muke ciki. To masoya, fa ku manta YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin zaran idan mun ɗoro shirye-shiryenmu a kowane lokaci za ku riƙa samun mu kai tsaye ta shafinmu. Akwai Facebook Abubakar Kilina, akwai shafinmu na Instagram Kilina Hausa TV, TikTok akwai shafinmu Kilina Hausa TV. Sannan kuma ita kankin kanta gundarin tashar ita ma Kilina Hausa TV. Masoya, akwai abubuwan da muke ɗorawa, akwai fim namu mai dogon zango wanda muke ɗora shi akai, watan Shargalle. Mun ɗora shi har season 1 kafin mu tafi, mun tafi hutu mu je mu muku season 2. Saboda haka masoya, muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya bada ikon bibiyar shafinmu da muka karanto muku na wannan tasha wata mai suna Kilina Hausa TV. Masoya, fatan alkhairi a zuwa a gare ku. Masha Allah, la haula wala quwwata illa billah al azim.